Wata babban kotun tarayya da ke jihar Kano ta yi watsi da dukkanin matakan da gwamnatin Kano ta bi wajen warware dokar masarautar Kano tare da rushe masarautu biyar da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta kafa a jihar. A hukuncin da yake yankewa a yau Alhamis, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yi watsi da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka, inda ya umarci kowane ɓangare da ya tsaya a matsayin da yake a baya. Gwamnatin jihar Legas ta bayyana cewa yawan mutanen da suka mutu sakamakon ɓarkewar amai da gudawa ta kwalara a jihar ya ƙaru daga kashi 15 zuwa 21, yayin da kuma yawan mutanen da suka kamu ya ƙaru daga 350 zuwa 401. Mai baiwa gwamnan jihar Legas shawara ta musamman akan lafiya, Dr. Kemi Ogunyemi, ta ce an yi tsananin ƙaruwar yaɗuwar cutar ne sakamakon bukukuwan babban sallah, wanda mutane da yawa za su taru a waje guda. Ogunyemi ta bayyana haka ne a wani jawabi da Tunbosun Ogunbayo, daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar lafiya ta jihar, wanda ya fitar a yau Alhamis a Legas. Farashin garin rogo da na shinkafa sun tashi da kashi 50 a cikin 100 a cikin birnin Enugu, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya yi rahoto. Wakilin NAN ɗin wanda ya yi binciken farashin kayan abincin a yau Alhamis a Enugu, ya gano cewa farashin kayan abincin kamar gari da shinkafa ya tashi da kashi 50 a cikin 100. NAN ya bayyana cewa a yanzu ana siyar da buhun gari ne akan naira 45,000, saɓanin yadda ake sayar da shi akan naira 30,000 a watan Fabrairu. Ita kuma shinkafa ta 'yar gida ana sayar da buhunta ne akan naira 80,000, yanzu kuma ana sayar da ita akan naira 85,000. Hukumar da ke tattara bayanan sirri akan laifuka da suka shafi kuɗi da ta'addanci a Indiya ta ci shafin hada-hadar kuɗin crypto na Binance tarar rufi miliyan 188.2, wanda yake daidai da dala miliyan 2.25, sakamakon zargin rashin bin dokokin yaƙi da zamban kuɗaɗe a ƙasar. Hukumomin Indiya sun bayyana cewa Binance ɗin a matsayin kamfani mai rajista a ƙasar ya saɓa wa sashi guda uku na dokar hana zamban kuɗi ta shekarar 2002 ta ƙasar. A safiyar yau Alhamis ne Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya FIFA ta sauko da sunan tawagar Super Eagles ta Najeriya zuwa mataki na 38 a cikin jerin ƙasashen da suka iya ƙwallon ƙafa a duniya a rukunin maza. Tawagar ta Super Eagles ɗin ta kuma sauko zuwa mataki na biyar ne a nahiyar Afirka, inda ƙasashen Morocco, Senegal, Masar da kuma Cote d'Ivoire suke a gabanta. Koma bayan ya biyo bayan kunnen dokin da tawagar ta yi ne da ƙasar Afirka ta Kudu, da kuma rashin nasarar da ta samu a hannun ƙasar Benin a wasan share fage na gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Ƙasar Argentina tana ci gaba da riƙe da kambunta na ɗaya a duniya, inda Faransa, Belgium, Brazil da India suke biye a bayanta.